Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. A yau na kawo mana wani application mai amfani, matuƙar amfani. Application yana amfani, zan ce amfanin shi gaskiya most especially ga 'yan uwana YouTubers ne. In har dai kana harkar YouTube, wannan application most especially gaskiya in ce wannan bidiyon zuwa gare ku. Application ɗin sunan shi Sub to Sub. Da ka yi searching ɗin shi ka neme shi a Play Store kenan, Google Play Store. Za ka je ka typing Sub to Sub. A ƙasan application da ga rubuta U Channel, da gan shi ja ne application ɗin. Batun ka ɗauko shi, application yana da amfani. Amfanin shi shine zai in ka ɗora bidiyon ka a cikin application ɗin, shi manhajar kenan, ka ɗora, zai kawo ma bidiyoyin ka subscribers biyu da like kenan, yadda ka select ɗin. Yadda ake amfani da application, ka ɗauko shi, da ka je ka sa link ɗinka a cikin application ɗin kenan. In ka sa link ɗinka na bidiyo, to sai ka je ka sa a campaign kenan a cikin bidiyon, kamar yadda za a nuna muku a cikin wannan bidiyon na. Ka daure ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, kuma ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, kuma ka iya yin comment da like a ƙasan bidiyon so da in ji ra'ayoyinku akan bidiyon. Application yana da matuƙar amfani. Ka daure ka je ka nemi wani application. Ina mai baka shawara, in har dai kana harkar YouTube, in har dai ka je ka ɗauko application ɗin, insha Allah ina da tabbacin cewa zan ji feedback a gare ka.
Kamar da kake gani, in har dai ka sauke wannan application ɗinka na YouCut U Channel ɗin kenan, za ka shi a fuskar wayarka kamar haka. Shine wannan jan wanda aka samu U Channel, sai ka shige shi. Batun ka shiga, zai nuna maka feji, nuna maka fejin kamar haka. Bari ya buɗe ku gani. Kana buɗe shi, zai nuna maka feji kamar haka. Zai nuna maka kamar a ƙasa za ka ga an sa views, subscribe, like and campaign. Abinda za ka yi kawai shine za ka je ka danna wajen campaign nan, tunda bidiyo za ka ɗauka ka yi campaign ɗin shi.
So already na riga na sa ya buɗe.
Da zaran ka danna campaign ɗin, zai nuna maka inda za ka sa wato ainihin shi link ɗinka na shi bidiyon da za ka yi kake neman subscribers da views, saboda shi application ɗin yana amfani da view da link ne, ba wani abu ba. Link ɗin bidiyon ka kawai da ka sa. Bayan ka buɗe, yawwa, bayan ka danna, zai nuna maka shi page ɗin kamar haka.
Sai ka danna nan inda yake alama, yake da alama wannan.
Yawwa, bayan ka danna campaign, ka ga zai nuna maka page ɗin kamar haka. To sai ka danna wannan madanni ja ɗin nan, wannan ja mai plus a ciki, sai ka danna alaman za ka sa bidiyo kenan.
Maka feji kamar haka, amma tunda naka sabo ne,
Wannan madanni ja ɗin shi za ka danna.
Nuna maka blank ne, ba komai. So sai ka danna alama wannan jan alamar da aka ɗora.
Yawwa, batun ka danna shi, sai ka selecting subscribe ko views ko kuma like kake so. To ni kuma bari danna subscribe, subscribe nake so ana da dai tutorial ne, ba kuma ma dai ko dai ma ya ne dai, bari a yi selecting ɗin shi dai kawai. To zai batun ka selecting abin da kake so, subscribers ko views ko abin da zai nuna maka a page kamar haka. To wannan wajen da yake ina tambayan ka akan link ɗin da zaka sa na bidiyon ne. To nan wajen da ka gani, link ɗin da aka sa na shi wato ainihin bidiyon da na kake son subscribe ko views ko kuma like. So yadda za ka samu link ɗin naka, za ka koma ne baya ka je YouTube channel ɗinka, sai ka sharing ɗin bidiyo ɗinka a social media handle ɗinka duk wanda kake so. In ka je kai sharing ɗin shi, sai ka ɗauko bidiyon. In ka ga, sai ka koma, in ka share ɗin shi, duk wanda ka sharing wa bidiyon, sai ka koma, sai ka je ka biyu a message. In ka biyu a message, za ka iya screenshot ɗin link ko kuma ka dinga minimizing kana dubawa. In ka duba, sai ka zo ka fixing daidai da daidai, komai intact yadda wannan shi link ɗin yake a daga YouTube channel ɗinka ka sharing ɗin shi, haka da ka zo ka ɗauka ka sa a wannan kamar haka. In ga na dawo a manhaja ta YouTube kenan, zan shiga YouTube channel ɗina kamar haka. Za ka gani, sai ga zan je account ɗina na YouTube kenan, dan kamar haka. Yawwa, kun ga ya shigo da ni. So yawwa, kun ga alal misali a ce wannan bidiyon nake so ni in sharing, gashi nan, bari ku gani. Yawwa, zai nuna min shi a ƙasa. Na danna shi, zai fito min da social media handles ina kamar haka. Yawwa, ni zan yi sharing ta Instagram ne yanzu, gashi nan, sai in clicking Instagram. Ina clicking, zai buɗe mun. Zan ɗan jira kaɗan, ɗan ɗauki lokaci. Bacin ɗan jira, in ya buɗe, sai in je in ɗauko link ɗin.
Zai ɗan ɓata lokaci kaɗan saboda abubuwa sun ɗan yi ma wayan yawa, na tana ɗan caching haka saboda abubuwa sun ɗan yi mata yawa. Yawwa, kamar haka da kuke gani, kun ga ya fito mun da message friends ina. To kun ga na sharing ma mutum ɗaya. To zan gangaro ƙasa in danna done, sai in je in buɗe. Na share ma mutum ɗaya, zai bani daman da yadda zan je in ga shi, wato ainihin link ɗin na kenan, da message da bidiyo ɗin da wato na tura mai kin tattare da link ɗin yake, in har dai ka sharing ko ta ina.
So in ka riga da ka yi sharing ɗin, sai ka zo nan, sai ka duba message ɗinka. Ga wanda na tura ma message ɗin kenan, wato ainihin shi bidiyon na share.
Sai ka ɗan dakata, abin da ɗan ɓata lokaci kaɗan ma ba zai daɗe ba, ɗan gafarce ni kaɗan kaɗan.
So bayan ka ga link ɗin naka a haka, za ka iya screenshot ɗin shi ko kuma ka dinga minimizing, ka je kana sa shi link ɗin ɗaya bayan ɗaya, amma zai fi maka kawai ka yi screenshot ɗin shi, sai ka koma can app ɗin, wato record ɗin kenan. So bayan in ka koma, zai nuna maka kamar haka. Kawai sai ka yi typing link ɗin. Kana typing link ɗin, kamar a ce link ɗin kenan haka, amma za ka kula wajen sa shi wato link ɗin kenan sosai, ka tabbatar da komai da komai da ka sa intact ne. Bayan in ka sa shi link ɗin kenan, sai ka danna wannan add inda ka ga madanni ja ɗin nan. Da ka danna add, shi kenan ka gama. Zai uploading bidiyo ɗinka. Bidiyo ɗinka zai kasance daga lokacin yana kan wato ainihin application ɗin kenan, sai yadda ka ga daman kai da shi. Za ka yi deleting ɗin shi, amma a shawarce ko da ya yawan daɗe wanda zai ka yi deleting ɗin shi, saboda ta wajen ne za ka dinga samun duk abin da kake buƙata, subscribers, viewers da like, insha Allah.